Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, abokan hira, barkanmu da warhaka. Da farko zan fara neman afuwarku na ji na shiru kwana 2 da kuka yi. Wannan kuma ya faru ne sakamakon rashin lafiya wanda na sanar a baya cewa ina ɗan jin ba daɗi, to dai tun abin ina yin shi a tsaitsaye har sai da ya kai ni ga kwanciya. Amma alhamdulillahi yanzu jikina ya yi sauƙi, kuma insha Allahu zan ci gaba da kawo muku labari kamar yadda na saba. Ina kuma godiya ga addu'o'inku da fatan alkhairi da kuke a gare ni. Na gode, na gode, bani da bakin da zan muku godiya sai dai in ce Allah ya saka muku da alkhairi kuma ya bar ƙauna. Kuma insha Allahu yanzu za mu ci gaba da kawo labari. Bismillahir Rahmanir Rahim. Babban Goro kashi na 26. Wannan ba lokacin goyon bayan kowa ba ne. Kairat, bai kamata a ce kin fara wannan halin yanzu ba. Duka duka yaushe kika zo gidan nan? Bata ce masa komai ba, ta juya ta nufi sama. Shi kuma ya zauna akan kujera yana shafa kansa. Baya nufin ya bata mata rai, amma ba zai bata damar da za ta raina ‘yan uwansa ba. Duk da dai shi ma ba son zuwan Safiyan gidan yake ba, amma ba zai nuna mata hakan ba, gudun kar ta raina ‘yan uwansa. Dan da haka ne wasu matan ke samun ƙofar raina ‘yan uwan miji. Da daddare tana zaune a falo tana buga candy bomb a waya, sai ya fito daga ɗakinsa riƙe da waya a hannunsa. Ya nufo gurin da take ya zauna ya fizge wayar hannunta. Tana ɗagowa ta kalle shi ya ce, ina buƙatar shayi. Tashi ta ta shiga ciki ta haɗa masa ta kawo masa. Sai da ya kalle ta sannan a hankali ya miƙa hannunsa ya karɓa yana faɗin, momi ta kira ni yanzu ta ce wai kin kira ta kina kuka, kuma bai ki magana ba kin kashe wayar. Me yasa kika kira ta? Ita ma zauna tai tana shafa gefen fuskarta. Ba komai. Ta faɗa da murya kamar ta shagwaba. Gyara zaman sa yana kallanta. Ita gaskiya dole ne a faɗe ta, Kairat. Ba na nufin ɓata miki rai. Bata ce masa komai ba, ta ajiye remote ɗin da ke hannunta ta ɗauki Little Minal ta kalle shi. Sai da safe. Ta tashi ta nufi sama. Shi kuma ya bi ta da ido har ta haye. Maimakon ya ga ta nufi ɗakinta sai kawai ya ga ta shiga ɗakinsa. Murmushi ya ci gaba da kallonsa yana kurɓar shayinsa a hankali. Ba a fi minti 10 da shigar ta ɗakin ba ya ji ta fasa ihu, ya kalli saman yana faɗin, o na shiga uku. Ya aje kofin ti ɗin ya tashi ya nufi ɗakin. Wannan karan kam ya tabbatar Kairat tana ganin wani abu. Dan yadda ya tara ana janta ita kuma tana jan kanta, sannan ta riƙe gado gam sai ihu take. Da sauri ya riƙe ta shi ma yana janta da dukkanin ƙarfinsa. Janta ya ji ana ƙara yi sai dai baya ganin mai jan nata. Sai kuma aka koma gurin hijabinta ana jan shi da ƙarfi kamar za a fizge mata fuska. Cikin sauri ya cire hijab ɗin ya ɗauke ta kamar jariri ya yi gefe da ita ya rungume. Hijabin aka fusga ya faɗa ta bayan windo. Shi ko sai kallon ikon Allah yake a ɗakinsa. Ita kuma ta ƙanƙame shi tana faɗin, sai ka fitar da ni daga ɗakin nan. Oke, oke, ya faɗa yana ƙara rungume matarsa. Sakowa ya da ita har a lokacin rungume suke da juna. A falo suka tarar da Talatu sai rabon ido take. Tana ganin sa tace, lafiya nake jin ihunta? Kai ya ɗaga mata, lafiya ƙalau baba, je ki ɗakin ki kawai. Ba musu ta shige ɗakin nata, ba kuma don ta yarda da ba komai ɗin ba. Wayarsa da ke kan kujera ya ɗauka ya shiga dialing ɗin wata namba, bugu biyu aka ɗauka. Shigo ina neman ka. Haka kawai ya faɗa ya kashe wayar. Ya ci gaba da shafa ta ita kuma sai rera kuka take a hankali. Ba a yi minti 2 ba aka buga ƙofar falon, Saif ya ce shigo. Yana shigowa ya kalle shi ya ce, ku je kai da mutanenka ku zagaya min gurin bishiyoyin nan, duk abin da kuka gani ku zo ku faɗa min. To yallaɓai. Ya juya da sauri ya fice. A kan kujera Saif ya zauna har lokacin yana rungume da ita sai tunani yake. Da kyar dai ya samu ta sake shi ta zauna a kujera, amma bata yadda ta yi nisa da shi ba, don ku kunkurinta yana gugan nasa. Sam ta manta da wani abu kunya da kuma gudunsa da take yi. Bayan kamar minti 40 suka ji an sake buga ƙofar. Shigo, Saif ya faɗa. Wannan mutumin ne ya sake turo ƙofar ya shigo. Bayan ya ƙara so ya ajiye hijab ɗin Kairat da kuma wani ƙololan abu mai kamar fatar damisa. Wani irin tsalle Kairat ta yi kafin Saif ya ankara har ta haye jikinsa ta rungume shi gam. Ga abin da muka gani, babu kowa a gurin, mun dai samu rami a gurin sai muka tone shi shine muka ga wannan. Mutumin ya faɗa yana kallon Kairat kamar zai yi dariya kuma bai yi ba. Oke, to ka je da shi can gurinka, idan gari ya waye zan neme ka. Tashi yayi ya fice, sannan Kairat ta ɗago ta sauka daga jikinsa. Ƙirjinta ya kalla yana murmushi, sai ta yi sauri ta sa hannunta tana karewa. Taɓe baki a ransa ya ce, ba yanzu kika gama rungumata ba? Tashi yayi, tana ganin ya tashi ita ma ta tashi. Daren dai kin yadda ta yi su kwana a ɗaki, dole sai a falo suka kwana. Kuma guri ɗaya jikinta yana gugan nasa. Da ta ji ɗan motsi sai ta shige masa. Shi kuma ya samu abin da yake so, wai an ba wa kura fiɗa. Little Minal kuma a hannun Talatu ta kwana. A tare suka yi sallah asuba suka koma bacci, amma nan karan a ware suka yi baccin.
Don ta ga safiya ta yi, kawai sai ta ware kanta can gefe tana baccinta. Ringin ɗin wayarsa ne ya katse masa baccin. Ganin namban Momi ne ya sa shi saurin ɗauka cikin muryar bacci. Hello Momi. Ban ji me aka ce masa ba, na dai ga ya tashi daga gadon yana faɗin oke gani nan zuwa. Ban ɗaki ya shiga bayan ya aje wayar. Ya watsa ruwa ya fito a gaggauce ya shirya ya fesa turare. Har ya kai bakin ƙofa sai kuma ya dawo ya duka a hankali ya yi wa Kairat kiss a goshi ya fice. Cikin 'yan mintuna ya isa gidan. Bayan ya yi fakin ya shiga falo. Ihunta ne ya amsa masa sallamar da ya yi. Ya kalli Momi wadda hankalinta ke tashe ya ce me ya same ta ne? Wallahi ba mu sani ba. Ni dai ina ɗaki na ji ihunta, shi kenan fa abin har yanzu. Kuma ba ta magana sai dai ihun nan da take ta yi. Momi ta faɗa kamar za ta yi kuka. Hannayensa ya zuba a cikin aljihu yana sauke ajiyar zuciya. Da yaushe abin ya same ta? Jiya ne fa, da daddare wajen misalin 11 na dare. Tsaki ya ja ya nufi ɗakin nata yana girgiza kai. Can ƙarshen gado ya hango ta, ta wani ƙwalo ido jikinta sai rawa yake yi. Idan nata ya yi wani zurfi kamar wadda ta shekara bata ci abinci ba. Ƙarasawa ya kusa da ita ya risina, suna haɗa ido ta fashe da kuka. Safiya, bata amsa kiran da ya mata ba, babu kuma alamun za ta iya magana. Don ko kukan ma da take idanta ne kawai yake hawaye. Nan take tausayinta ya rufe shi, ya sauke ajiyar zuciya ya kalli Momi. Yanzu me ya abin yi? Cike da damuwa Momi ta ce ina ganin asibiti za mu kai ta mu ji ko menene. Kallanta ya sake yi kamin ya taso shi da Momin suka dawo falo. Kowannensu fuskarsa ɗauke da damuwa. Sai ya ciro wayarsa da ke aljihu ya kara a kunne. Ya aka yi? Kana ina? Ina waje. Waje? Eh, tare da Lubna ba? Katse waya yayi. Ba a minti 2 ba Nasir ya shigo falon tare da Lubna. Kusa da Saif ya zauna yana gaisawa da Momi. Sannan ya tashi ya leƙa ɗakin Safiya. Bai daɗe ba ya fito ya sake zauna inda ya zauna ɗazu yana faɗin anya ba shaye-shaye take ba? Momi ta ce Nasir, Safiya ba ta shaye-shaye, ban taɓa gani ba. Kin kira gogon taku? Ta ƙarasa tana kallon Lubna. Eh, na kira ta, ta ce ga ta nan zuwa. Nasir ya girgiza kai. Idan aka je asibiti ai maji, amma ni na san babu yadda za a yi hakan ta faru ba tare da dalili ba. Ban ce maka babu dalili ba, amma ni na san Safiya ba ta shaye-shaye, cewar Momi. Saƙo ne ya shigo wayar Saif, yana dubawa ya tashi. Momi, bari na je na ga wani, idan kun je asibitin duk yadda aka yi ku kira ni a waya. Kai kawai ta ɗaga mishi, shi kuma ya taso shi da Nasir suna tattauna maganar. Bayan awa 2, ya nufo gida bayan ya yi fakin ya nufi ƙofar falon. Tsayawa yana danna ƙararrawa kamar wani baƙo. Buɗe ƙofar da ta yi ne yasa ya ɗago kai daga duniyar tunanin da yake. Ya kalle ta, sanye take da dogon hijabi idonta ya ɗan yi ja, fuskarta kuma ta kumbura alamar ta yi kuka. Ido ya saka mata kamin ya kai hannu ya riƙe fuskarta. Me kuma ya same ki na kuka? Me ya faru? Janye fuskarta ta ta jiyo, shi kuma ya shigo cikin falon. Ba komai, ta faɗa tana ƙoƙarin zama. Kin karya? Ya tambaya yana zauna a kusa da ita. Shiru tai bata amsa ba, hakan yasa ya kai hannu ya riƙe hannunta ya shiga murza yatsunta. Na ɗauka ba a baki tsoro sai da daddare. Ɗaya hannun nata ta sa ta share hawayenta. Ba ita na gani ba, wani mafarki ne mara kyau, kuma da na tashi sai na ganka tsaye a gefen gado kana min murmushi. Ina yunƙurin tashi sai na ga ƙafafunka ba na mutane ba. Wani dogon numfashi ya sauke ya busar da iskar bakinsa sannan ya soma magana a hankali. Kada da yaushe rabanki da addu'a. Shiru tai bata amsa ba. Kin daina ko? Ya tambaye ta. A ciki ciki ta amsa masa, ina yi. A'a Kairat, idan kina addu'a babu abin da zai same ki. Kairat, na ga kina da ilimin addini. Suratul Baqara nan zaki iya karanta ta. Kuma duk gidan da aka karanta ta shedan sai yayi kwana 40 bai leƙa gidan ba. Ina kuma ga sauran abubuwan cutarwa. Idan ma ba za ki iya ba akwai Falaki da Nasi, kowanne uku da safe uku da yamma. Ga kuma a'udhu bi kalimatin lahi, ga bismillahi lazi. Ita ma tana da kyau ki karanta ta da safe sau uku da yamma sau uku. Ga hasbunallahu 450 safe da yamma. Kin ga hasbunallahu nan idan kika riƙe ta ba dai abu mai cutarwa ba. Sannan kuma za ki riƙa ganin haske a cikin lamuranki. Kuma duk abin da ya shige miki duhu sai Allah ya bayyana miki shi. Idan kuma ɗimuwa ce Allah sai ya yaye miki ita. Idan ma ba za ki iya 450 ɗin ba, za ki iya yin 7 da safe 7 da yamma. Ki riƙe ayatul kursi da amanar rasulu. Idan har kika riƙe su kuma kina karanta su daidai babu abin da zai same ki. Sannan ki riƙe istighfari da salati, su ma haske ne sosai. Kai ta ɗaga masa cike da gamsuwa. Ɗaya hannun nata ya riƙo. Ina fatan ba za ki sake ce min kin ga wani abin tsoro ba. Kallonsa tai, shi kuma ya sakar mata murmushin nan nasa mai kyau da tsada. Kuma ina fatan za a rage samun wannan hijabin a cikin gida. Kallonsa ta sake ta ɗauke kai, ta tashi ta nufi ɗakinta. Shi kuma ya jingina da kujera yana lumshe ido. Can ya tashi da sauri kamar wanda ya tuna da wani abu ya nufi ɗakin nata. Tana ƙoƙarin ɗaura tawul ya shigo ɗakin da alama wanka za ta shiga.
Da sauri ta ɓuya a bayan labule, kasancewar ɗan ƙaramin tawul ne a jikinta kuma bai ɗauri a jikinta sosai ba. Lafiya? Ta tambaya tana ɓoye a bayan labulen. Shiru ya kamar ba zai ce mata komai ba. Wata zuciya na ce masa ya je ya buɗe labulen, wata kuma na hana shi. Momi ta ce ki fara girki daga yau. Ya faɗa bayan ya yi gyaran murya. To na ji, ta faɗa irin ta ƙosa ɗin nan ya fita. Murmushi kawai ya juya ya fice. Sai da ta ji rufewar ƙofar falon sannan ta leƙo. Ganin da gaske ya fita ya sa ta fito ta faɗa toilet ɗin a guje kamar wadda aka ce mata dawowa zai yi. Tana zaune a falo ta ji ana danna ƙararrawa. Kallon ƙofar kawai ta ɗauke kai don wuyar tashi take ji. Sannan ba ta da tabbacin mai buga ƙofar, wataƙila ma tsoro ake so a bata. Sai da aka danna ƙararrawa ya fi so a ƙirga sannan aka shiga buga ƙofar. Jin hakan ya sa ta tashi ta nufi ƙofar. Aiko tana buɗewa ta buga ihu. Oyoyo, ƙawalli roman jaɓa. Ture ta matar tai tana dariya, ni dai kake je ki ji min ciwo kina fama da amarci. Hannunta kai da ta jawo suka shigo cikin falon tana faɗin wani irin amarci kuma. Gashi nan sai wani haske kike yi, ƙila ma an samu. Dariya kai da ta yi sosai. O, maman Namra, ba kya rabo da abin dariya. Kin fara halin naki ko? Ba wani hali sai gaskiya. Wane ne zai aje ki a gida har tsawon wannan lokacin a ce ba komai? A'a, ni fa babu komai. Ya gida, ya yaran? Lafiya ƙalau, duk suna can Kaduna, ban zo da ko ɗaya ba. Kai, amma biki kyauta min ba. Da kin zo min koda da Namra ne. Ke dai bari, yayan naku ne ya hana. Kin san halin shi, wai kan na zo na zauna. O, siyaya, har yanzu ana nan da wannan halin ba a daina ba. Ahab, zai daina abin da aka saba ne? Ai gara mu ci lokacin mu kar ya wuce, tunda kuma gashi yanzu kuna cin naku lokacin. Kaira ta girgiza kai. O, wannan matar ba za ki daina wannan halin naki ba. Bari na je na ɗora mana girki tunda kin zo. Ta ɗan waro ido, ba dai girkin rana ba ko? Shi fa, shi ɗin ma yau zan fara. Kuma kika yi latta haka? Ko mai gidan naki ba a gida yake cin abinci ba? Dariya kawai ta nufi kicin ɗin. Bayan ta gama abincin ta zubo musu taliya suka zauna a falo suna ci suna hirar yaushe gamo. Bayan sun gama cin abincin ne ta je ta saka hijab ɗinta ta ɗauko Little Minal ta zo tana bata nono. Ƙwalo ido matar ta yi. Tabɗi jan, aiki ja. Idan zaki bata nono sai kin rufe ta haka? Eh, ai ba na son a gani. To me abun ɓoyo? Na gani ‘yar uwarki ce mace, shi kuma mijinki ne. Eh, amma in dai yana nan gaskiya rufewa nake. Ke ni fa a cikin gidan na hijab nake sawa. A kan me? Ta gaskiya ki daina, wannan ai ba daidai ba ne. Shi ma haka ɗazu ya ce, wai na daina sa masa hijab a cikin gida. Eh mana, ai yana da gaskiya. Baki san wasu mazan ba sa son haka ba? Kar ki sake ki saba mijinki abin da bai saba da shi ba fa. Ki daina nisantar mijinki. Kin ga yawan haɗa jiki yana da matuƙar muhimmanci da kuma saka tufafin da za su bayyana surar jikinki. Ki nuna wa mijinki halittar da Allah ya baki, ki daina ɓoye masa jikinki. Sannan bari na baki wani sirri. Idan zaki ba mijinki abinci to ki riƙa ƙoƙari kina bashi a baki. Sannan ki dinga tofa bismillah ƙafa 9 a duk abin da zaki bashi ko da kuwa ruwa ne. Shi ma mallaka ce sosai. Sannan duk abin da kika san mijinki yana so ki ƙoƙari ki aikata. Idan kika san lokacin dawowar shi ki yi wanka ki shirya, ko da yaushe ya zo ya tarar da ke kamar amarya. Abincin da kika san yana so ki yi ƙoƙarin tanadar masa. Kin ga wannan nonon da kike shayar da yasa, na tabbata ba ƙaramin daɗi yake ji ba. Shi ma kuma yana buƙatar kulawarki, tunda dai na ga akwai mai kular miki da Minal. Ki riƙe ƴan uwansa kamar naki, ki riƙe mahaifiyarsa kamar taki. Ko abu yayi miki kar ki saurin nuna fushinki. Kar ki zamo macen da ko da yaushe take kai ƙaran mijinta gida. Kar ki zamo cikin matan da ke faɗan sirrin mijinsu. Kin ga shagwaɓa tana sa namiji ya so ki fiye da tunaninki. Idan za ki masa magana ki riƙa masa cikin lafazi mai daɗi mai kamar shagwaɓa, sannan ki riƙa shigewa jikinsa. Idan har yana gida kar ki yadda ki zauna a gurin da ba kusa da shi ba ko kuma a jikinsa. Idan kuma dare ne ki kwanta a kusa da shi sosai ta yadda idan ya kwana shi kaɗai ko kuma da wata zai riƙa tunawa da ke. Ki koya wa kanki cin 'ya'yan itatuwa da madara don suna da muhimmanci sosai a jikin 'ya mace. Kuma ki kasance cikin ƙamshi a ko da yaushe. Ki riƙa masa kunya, hakan na da kyau. Ko da kun shekara 100 da mijinki hakan zai sa ya ƙara ƙaunarki. Sannan zai riƙa miki kallon cikakkiyar mace. Sai dai kuma ba irin wannan kunyar taki mai cutarwa ba. Sannan idan yana miki faɗa kar ki sake ki magana har sai ya sauka. In ya so daga baya za ki iya zaunar da shi ki fahimtar da shi. Idan kuma a waje aka ɓata masa rai to ki kwantar masa da hankali. Kuma ki zama mai yawan yin kyauta ga kowa. Hakan zai sa ki zamo tauraruwa ga 'yan uwan mijinki da maƙota. Kuma ki zama mai yawan fari da ido a gaban mijinki. Kairat ta yi zugum tana kallon ta har ta kai aya sannan ta ja numfashi. Ki ce littafi kawai zan ɗauko kina faɗa min ina rubutawa. Ita ma dariya ta ce ai za ki iya haddacewa. Amma dai kin ga wannan sirrin idan kika riƙe shi to za ki mallaki mijinki, ba wani boka balle malam.
Idan ma gaba kishiya aka ƙaro miki, to ita bata saba da hakan ba. Kin ga shi sai ya ga daban, kenan kullum ke ce a sama. Kuma irin wannan sirrin ne yasa matan waje suke karɓe mana mazaje, ko kuma idan an miki kishiya a ce ta ƙwace miji. Yawancinsu babu wani boka babu malam, wannan sirrin ne kawai suka riƙe ya ishe su. Dariya Kairat tai, lallai Ummu Namra, ki ce da wannan kika mallake mana abban Namra. Kware kuwa, biki ga baya son na nisa da shi ba? Gobe goben nan fa zan koma, bai yadda na ƙara koda kwana ɗaya ba. Ta faɗa tana wani fari da ido. Sun daɗe suna hira sannan ta tashi ta yi shirin tafiya bayan Kairat ta cika ta da alheri kala-kala. Sannan ta rako ta har bakin mota. Da daddare, tana zaune a ɗakinta tana ba Little Minal nono Saif ya shigo. Rasa inda za ta sa kanta ta yi kamar ta tashi ta ɗauko mayafi ta rufe jikinta. Sai dai kuma ba dama tunda har ya zauna a kusa da ita yana kallon Little Minal. Ita kuma duk ta tsargu, gani take ita yake kallo. Aiko nan da nan ta yi saurin rufe rigarta, dama Little Minal ɗin ta yi bacci. Idan an gama da ita nima a ji da ni. Ya faɗa ba tare da ya kalle ta ba. Kallonsa ta yi kaɗan. Shayi, ya faɗa lokacin da ya tashi yana ƙoƙarin fita daga ɗakin. Kwantar da Little Minal ta yi sannan ta tashi ta nufi kicin. Cikin ƙanƙanin lokaci ta haɗa masa ta nufi ɗakin nasa. Ba ƙaramin jihadi ta yi ba na shiga ɗakin ba tare da lulluɓi a jikinta ba. Ciki ciki ta yi sallama, ya amsa mata yana kallon laptop ɗin da ke gabansa. Tana ƙoƙarin aje kofin ne ya miƙa mata hannu alamar ta bashi. Ba musu ta miƙa masa, sai ya haɗa da hannunta ya karɓa gaba ɗaya. Ita kuma ya zaunar da ita a saman gado kusa da shi. Ya sauko da ƙafafuwansa yana sauke ajiyar zuciya. Kaɗan ya ɗan kurɓi shayin ya ajiye kalle ta. Na gode. Ba komai. Ta faɗa tana yunƙurin tashi. Tashi shi ma yayi yana murmushi. Bari na je gida na dawo, momi tana son gani na. Safiya ce ba lafiya. Me kike so na kawo miki? Ba komai, ta faɗa kamar ba ta son yin magana. Shi dai da kallo kawai ya bi ta ta fice. San baya jin daɗin yadda ta ƙi sakewa da shi, bai san abin da ya sa ba. Sai yake ganin kamar zaman gidan ne baya mata daɗi. A falo ya tarar da momi kamar yadda ya saba, sai dai wannan karan har da Goggo da Shafa da kuma wata yarinya da bata wuce sa'ar Shafar ba. Nasir kuma na gefe yayi zugum yana kallon yarinyar. Sai da Saif ya gama kallon takardar da ke hannunsa sannan ya kalli momi ya ce, "To momi, ko fitar da ita waje za a yi ne, tunda sun ce babu abin da yake damunta." Wannan lamarin ba na asibiti ba ne Saif, al'amarin jinni ne, Goggo ta faɗa. Kamar ya? Nasir ya taɓe baki ya nuna yarinyar da ke zaune a gurin ya ce, "Wai wannan yarinyar ce ko aljanunta ko meye? Suka ce wai aljanu ne suka fito daga gidanka, shine wai suka yo nan, sai suka tara ita kaɗai ce bata yi addu'a ba, shine suka shige mata." Wani kallo Saif ya yi ma yarinya sai kuma ya kalli momi ya kalli Nasir. Ni fa ban gane kan wannan maganar ba. Momi ta ce wai ajiyar su ce a gidanka, kuma mafita kawai a ba su su ɗauki ajiyar tasu sannan su ƙyale Safiya. Idan kuma ba haka ba wai har matarka ma sai sun taɓa. Kuma sun ce kar a kuskura a warware masa ajiyar tasu, za su ɗauki abinsu da kansu. Shirman banza, sai bai faɗa yana murmushin gefen fuska, don shi bai yarda da wannan labarin ba. Tashi yayi. Momi, bari na je, sai da safe za mu yi magana, yanzu kaina yana ɗan ciwo. Wannan fa ba maganar wasa bace Saifullahi. Nasir dai banda taɓe baki babu abin da yake. Saif kuma bai saurare su ba ya sa kai ya fice. Momi kuma bata yunƙurin hana shi ba, don ita ma kanta bata yarda da wannan labarin ba. To dama aka ce kowa ya ɗebo da zafi bakinsa. Kuma idan za ka gina ramin mugunta, to ka gina shi daidai don wataƙila kai ne za ka faɗa a ciki. Abokan hira, ni ma na yi kewarku sosai. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za a warware wannan ƙulli. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.